Alhakin baiwar Allah nan an mata zagi na ƙare dangi. Ubangiji Allah ya kankare miki zunubin ki, Hauwa Waraka. Wallahi wani zunubi ne yake tattare da baiwar Allah nan sanadin wannan zagi da aka mata. Ubangiji Allah ya musanya mata da shi, ya kankare mata zunubinta. Shi ne wannan magana gaskiya ba Hauwa Waraka ba ne ta yi wannan magana. Ku tantance murya na, ku tantance na Hauwa Waraka, ku sake kunna maganar Hauwa Waraka, tunda yar fim ne, akwai fina-finanta da yawa. Za ku tabbatar da maganar da nake gaya muku. Na ga duk kun bi kun ɗaga hankalinku, magana ya yi tsamari da yawa. Ni ce nake kishin ƙasa ta Najeriya, na tashi zan yi magana akan ƙasata. Ku yi tunani, me ya gamin ku da Hauwa Waraka? Me kuka mata? Ba ta san ma kuna yi ba. Yaya za ku yi ku ce Hauwa Waraka ne ta yi wannan abun gefen? Ba hotonta ne a manne, ba sunanta ba ne a manne. Mu ne muka yi wannan sautiya, ba Hauwa Waraka ba. Gaskiya an ɗauki alhakin Hauwa Waraka a mata a zagin ƙare dangi. Wanda ta yi sautiyan nan, idan kun lura, jam'i ta yi. Da gwamnatin Najeriya ta zaga, mu ma muna zaga, da ba zai ɗaga mana hankali har haka ba. Sha ta ce mutanen Najeriya tir da ku, Allah ya wadaran ku mutanen Najeriya. Sannan ta ce Allah wadaran ku hukumar Najeriya. Duk wanda ya ji wannan maganan nawa ya sake kunna bidiyon, zai tantance maganan da ta yi. Yaya za ta ce Allah ya wadaran mu? Garinmu ne, kakannu da kakannu da ƴaƴa da jikoki duk muna nan. Dukkan mu a ce mana Allah wadaran mu? Mu ne masu kishin ƙasar mu, muka tashi za mu kare ƙasar mu, ranmu ya ɓaci muka yi wannan surutai. Ba Hauwa Waraka ba ne. Dan haka wallahi wallahi duk wanda ya sake digon zagin Hauwa Waraka ya ɗau alhakinta. Wannan ba muryan Hauwa Waraka ba ne, ba Hauwa Waraka ba ne mai wannan maganan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba Hauwa Waraka bace. Na rantse da girman Ubangiji, ba Hauwa Waraka bace.